Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wata irin zabura Ammi ta yi, sai kuma ta koma tare da riƙe hannun Abdallah kamar za ta ɓalla shi. Allahu Akbar. Tabbas na ji a jikina kullum fata na kenan abin da nake tunani a kanka ya zama gaskiya. Alhamdulillahi. Yau haske ya bayyana, duhu ya yaye. Yau ranar farin ciki ce a cikin wannan ahalin. Ta faɗa cikin zubar da wasu zafafan hawaye wanda za mu iya kiransu da na farin ciki. Dadi Habib kuwa tamkar zararre haka ya koma yana zaune, amma duba ɗaya za ka yi masa ka san cewa ba ya hayyacinsa. Cewa yake yi, na yi sake, na yi sake, yau ga shi ƙudurar Allah ta bayyana. Dadi Mansur da ke hankalce da shi da Dadi Jafar su ne kawai suka fahimci halin da yake ciki. Ga kuma maganganun da yake yi wanda ba su ji abin da yake cewa ba, amma dai tabbas alamu sun nuna Dadi Habib yana cikin wani yanayi na tsaka mai wuya. Kowa a cikin falon nan farin ciki yake yi, amma ban da waɗanda suka shuka suke jiran girbewa. Idan ka duba zuciyoyinsu tamkar kabari haka suke. Su kuwa su Alhaji Hashir sun shige cikin masu taya ɗan uwansu murna da samun ɗansu da jikokinsa. Tunda su sun samu salamar yafiyar wanda suka yi wa, kuma nasu ƙullin makircin bai kai na su Dadi Habib ba. Wannan dalilin ne ya sa suka samu natsuwar zuciya. A hankali Abdallah ya rungume mahaifiyarsa ya haɗa da Dadi. Rahima da ta ƙaraso ita ma ta rungume ɗan uwanta, ɗago idanun shi ya ɗora su kan rigimammiyar fuskarta kamar yadda yake faɗa. Nuni ya mata da ta share hawayen fuskarta. Murmushi ne ya suɓuce wa Ummi da sauran waɗanda suka kula da abin da Abdallah ya wa Bintu. Ita kuwa Bintu umarnin mijinta ta bi, ta sa hannu ta goge hawayen da suka ɓata kyakkyawar fuskarta. Zama ya zaunar da Ammi da Dadi Abubakar, kana ya koma mazauninsa. Fuskarsa ɗauke da wani ɗan maƙalallen murmushi, shiru falon ya kuma ɗauka. Yayin da zuciyar Dadi Habib ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri, zufa kuwa tamkar wanda ake sheƙa masa ruwan zafi. Abdallah ya buɗe baki zai yi magana kenan sai Dadi Habib ya riga shi cikin yanayin fita daga hayyaci da tashin hankali. Na borin kunya ya ce, me za ka ce, me kuma ya yi saura? Kai dai wannan yaro ba ka ji da kyau ba. Na tabbatar dama za ka zama annoba a rayuwata. Shi ya sa tun farko na so waccan shegiyar ta kashe min kai, amma sai ta munafunce ni saboda wata manufa tata. To ga shi nan dai ita ma ba ta tsira daga tarkonka ba. Wallahi ba zan ɓoye muku ba. Na tsane ka kai da mahaifinka da wannan tsinanniyar yarinyar mai kwana ido biyu. Duk ke ce kika jawo komai. Ya faɗa yana nuna Bintu da kamar zai je ya rufe ta da duka. A tsorace kowa yake kallon Dadi Habib, Alhaji Baba kuwa bakinsa buɗe da tsananin mamaki yake duban ɗan nasa. Haka jama'ar da ba su san komai akan abin da ke faruwa ba. Abdallah kuwa waya ya yi wa Safwan tare da ba shi umarnin a shigo da Abigail. Ci gaba ya yi da kallon Dadi Habib da ya kasa zama sai muzurai yake yi. Yana kuma faɗar maganganun da tun ba a fahimta har mutane suka soma fuskantar inda tashin hankalin nasa ya dosa. Safwan ne ya sallama ya shigo tare da Abigail wadda ta yi firi-firi da ita, kana ganin ta ka san cewa alhaki na biye da ita. Tsakiyar falon Alhaji Baba ya zaunar da ita, kana ya juya ya koma inda ya fito. Kowa sai hankalinsa ya dawo kan Abigail, ita kuma hankalinta yana kan Dadi Habib da ya zuba mata ido kamar wanda yake son aika mata da wani saƙo na gargaɗi. Kawar da kanta ta yi ta maida kan Abdallah da ya fara mata magana cikin nutsuwarsa da koda yaushe. Ya ce, kamar yadda na gaya miki ranar ne, ba na so ki min gardama ko kuskure a cikin abin da nake son sani daga gare ki. Na san kin san abin da zai iya biyowa baya a kan rashin ba ni haɗin kai da za ki yi. Don haka ina so ki faɗi komai da komai da kika sani a kan yadda kika same ni, da yadda kika raine ni da kuma manufarki a kaina. Daga haka ya yi shiru tare da maida kallonsa can ɓangaren da Bintu take. Yayin da kuma ɗaukacin mutanen da ke falon suka maida hankalinsu kan Abigail. Wadda ta zuba wa Dadi Habib ido, shi kuma yana maida mata da kallon gargaɗi. Har ma ya manta abin da ya gama faɗa yanzun cikin fitar hayyaci. Kawar da kanta ta yi daga gare shi tare da share hawayen da suke ta rige-rigen sauka kan fuskarta. Dadi Jafar ne ya ce, Ke muke sauraro. Duban shi ta cikin saddaƙarwa ta ce, zan faɗa. Zan faɗi duk wani abu da na sani, amma don Allah kar ku yi min komai. Ku bar ni na koma garinmu, ba zan kuma waiwayar garin nan ba. Ko da mai maƙwabtaka da shi ne. Dadi Jafar ya ce, idan har kika faɗi gaskiya kuma waɗanda kika aikata wa laifi suka yafe miki, to babu abin da za a yi miki, don haka muna sauraron ki. Shekara 30 da suka gabata. Sunana Abigail Adebayo, ina zaune a cikin garin Abuja ni da mijina Pastor David. Tun da muka yi aure ba mu taɓa haihuwa ba, tun ba mu damu ba har muka fara nuna damuwarmu a fili. Mutane suka fara fuskantar halin da muke ciki. Walau a gida ko a church, kullum addu'o'inmu shi ne Allah ya ba mu haihuwa. Sai dai abin ya ci tura, shiru kamar ba roƙo muke ba. Har ta kai da cewa na fara bin manyan bokaye da matsafa. Amma duk abin da nake yi mijina David bai sani ba, don ni na fi shi damuwa da rashin haihuwarmu. Mahaifiyata ita ta kuma ƙara iza min wutar son haihuwa saboda huɗubar da ta yi min, wadda a da sam ba tunanina kenan ba. Ta yi min nuni da yadda David yake da arziki, ta nuna mini cewa idan ban haihu ba, ba zan taɓa samun abin da nake so daga David ba. Ta ce min ai yanzun dan ban haihu ba ne ya sa ba ya sakar min kuɗaɗe masu yawa, amma duk ran da na samu baby to zan yi arziki ta sanadin baby. Huɗubar ta yi tasiri a gare ni, hakan ne ya sa na kuma tashi tsaye gurin neman haihuwa. Ba dare ba rana, a kuma cikin lokacin ne komai ya faru. A ranar da ba zan manta da ita ba, na je gurin bokana yake sanar da ni lallai sai na samo ƙaramin yaro. Na raine shi tsawon shekara 30 sa'annan zan samu abin da nake so. Wannan shi ne laƙanin da bokana ya ba ni, kuma shi ne dalilin da ya sa na taho ina tunanin hanyar da zan bi don samun yaro ƙarami. Ina cikin wannan tunanin sai kawai na tsinkayi kukan yaro tamkar almara. Kasancewar daji ne sai na fara tunanin ko dai aljanu ne suke son zauta ni saboda sun san laƙanin da boka ya ba ni. Sharewa na yi na ci gaba da tafiya, amma sai na ji kukan yaron ya ƙi tsagaitawa kamar dai ana yi masa wani abu ne. Don haka sai kawai na bi kukan da sawayena. Ban ji tsoro ba saboda na saba shiga irin dajikan nan saboda neman biyan buƙatata. Daga ɗan nesa na tsaya dalilin hangen wani mutum da na yi da jajayen kaya na riga da wando da kuma yaro a hannunsa yana shirin yanka shi. Abin ya ba ni mamaki, har kuma lokacin ban daina tunanin ko jinnu ba ne. Amma da ke sam ba ni da tsoro sai kawai na tunkari gurin da niyyar idan ma jinnu ne, ai ni ina da buƙatar su cikin rayuwata. Ina zuwa na sa hannu na tare hannun mutumin da ke shirin yanka ƙaramin yaron da bai wuce shekara 3 ba. Ɗagowa ya yi a fusace, ganina sai kawai ya kasa magana ya tsaya yana kallo na da mamakin abin da ya kawo ni cikin wannan dajin. Zai yi magana kenan na tare numfashinsa da cewa, kai ko mutum ne ko aljan? Sai na ga ya tuntsire da dariya tare da cewa, ke ki ji min da shegiyar mata, ai ni zan tambaye ki ba ke za ki tambaye ni ba. Ko da yake ai idan aljana ce ke to tabbas zan ji a jikina, domin duk da cewa ni ba aljan ba ne amma ina gane su saboda tsananin tarayyata da su. Na ce, to me yasa za ka kashe yaron nan? Kai tsaye ya bani amsa da cewa saboda zai zama masifa a rayuwata. Zaman shi tare da mu a cikin estate zai iya rusa duk wani burina. Sai na ce masa, me zai hana ka bani shi domin cika wani buri nawa? Girgiza kai ya yi tare da cewa, ni kashe shi nake son yi. Lallai sai ya mutu. Da na ga alamun dai ba zai bani shi haka nan ba kawai, sai na ba shi labarina da abin da ya sa nake son ya bani shi ɗin. Amma da na fahimci cikin gaggawa yake son mutuwar yaron, sai kawai na juya maganar, maimakon na ce shekara 30 da boka ya bani, sai na ce shekara 2. Na kuma ba shi tabbacin da na yi shekara 2 da shi zan kashe shi. A nan dai muka yi yarjejeniya, bai kuma ɓoye min daga inda yaron yake ba, har sunan kakansa sai da ya sanar da ni, amma duk a matsayin gargaɗi ne. Don ya tabbatar min da cewa duk ranar da na yi kuskure cikin alƙawarinmu sai ya kashe ni har lahira. Da wannan batun muka rabu, da sauri na juya na koma gurin boka na nuna masa yaron da na samu. Yana ganin Abdallah sai kuwa ya zabura tare da cewa, za ki iya rainonsa, amma duk ranar da na bari ya karɓi musulunci shi kenan duk abin da na yi ya tashi a banza. Kuma shi ma sihirin da zai yi min na tsawon shekara 30 ɗin duk sai ya karye. Don haka sai na kula da tarbiyyarsa da kuma waɗanda zai dinga mu'amala da su.
Wannan shi ne sanadin zuwanka hannuna, kuma ko da na dawo gida sai na ce wa David gidan marayu na je na karɓo ka. Daga shi ma son yaran ya rufe mishi ido, sai kawai ya karɓe shi ba tare da bincike ko saurarawa ba. Ko tsaurarawa ba. Ɗan shiru ta yi kana ta ci gaba da cewa, tun da na zo da yaron a cikin kwana 2 na fara fuskantar ƙalubale daga gare shi. Saboda wani irin shegen taurin kai da kake da shi da baƙar zuciya. Ni kuma ganin nawa zan haifa sai kawai na shiga gallazawa rayuwarka. Idan ina dukanka kuwa tamkar na samu jikin wani ƙaton saurayi. Kusan kullum sai mun yi faɗa da David a kanka. Da ya ga na ƙi dainawa ne sai ya min barazana da zai ɗauke ka ya maida ka can gidan marayu. Ni kuma da na ji haka na san kuma ba da wasa yake ba. Sai na daina maka a gabansa, amma ba wai don na daina ba, a'a. A kwana a tashi da irin wannan wahalar da nake baka na gina tsanata a cikin zuciyarka. A lokacin ni duk ban damu ba saboda burina kawai nake hange. Mun saka ka a makaranta mai tsada ka yi karatunka na firamare a Turkish, wanda a nan ne kuma na fara fuskantar ɗabi'unka suna kuma sauyawa. Kana abu kamar na Musulunci, sai hakan kuma ya ɗaga min hankali. Na fara tasa ka gaba muna tafiya church, wanda kai kuma a nan ne kake nuna min asalin taurin kai da baƙar zuciya. Ni kuma sai abin ya haɗe min ga tsanarka ga kuma fargabar halin da kake nuna min. Hakan ne ya sa na tashi tsaye haiƙam da cizguna wa rayuwarka. Duk saboda kana ƙin zuwa church sai na saka ka a ɗaki na rufe yini guda ba za ka ci komai ba. Ko da ruwa kuwa sau ɗaya nake ba ka, shi ma don kar ka mutu ne. Daga nan na kai ka makarantar horaswa ta Kiristoci. A nan ma ka sha azaba iri da kala, amma duk da haka ba ka sauko daga kan dokin naƙin da ka hau ba. Ni kuwa a lokacin tuni na manta da wani wanda ya bani kai da sharaɗinsa. Burina kawai na ga lokaci ya cika ni ma na samu ɗan kaina. Da na ga abin ya ci tura sai kawai muka yanke shawarar kai ka waje don ka yi karatu, wataƙila idan kana cikin waɗanda ba musulmi ba ka haƙura da addinin Kiristan. Haka kuwa aka yi, sai dai ban sani ba ashe tuni yaɓe nake yi a kan siminti. Don a lokacin ma tuni Abdallah ya riga da ya musulunta tun yana firamare. Sai lokacin da ya tashi dawowa sai kawai ya dawo min da wannan guzurin da ya sa na kusa zaucewa. Daga baya kuma da na ga yadda ya maida ni mara amfani da kuma wani tsoronsa da nake ji na tsananin kwarjini da hasken Musulunci ya sa na zo ina nadama da abin da na aikata masa. Wanda nadamar ba ta da wani amfani a lokacin. Daga baya na fara tunanin yi masa aure amma hakan bai yiwu ba. Shi ne daga baya David ya kawo shawararsa ta cewa zai kai shi gidan horaswa. Wanda ni kuma ban sani ba ashe cikin ahalinsa ya kawo shi. Daga nan ta ɗora da labarin yadda aka yi ta fara ƙoƙarin kashe shi da wayar da suka yi da mutumin da ya ba ta Abdallah. Har kawo yanzu ba ta ɓoye komai ba. Sai dai kuma har lokacin ba ta faɗi ko waye ba, wanda su kuma da yawa mutanen da ke cikin falon abin da suke ɗokin ji kenan. Tana yin shiru Daddy Jafar ya ɗora musu da tarihin musuluntarsa da yadda aka yi ya fara zargin Abigail, da yadda aka yi suka binciko asalin Abdallah har suka yi dabarar kawo shi gidan don aiwatar da aikin sirri. Gaba ɗaya falon aka ɗauki kabbara, masu share hawaye na yi, masu kuka na yi, wanda da yawa labarin Abdallah ne ya ɗimauta su, ya kuma girgiza su har ya sa su zub da hawaye. Bintu kuwa numfashinta har ɗaukewa yake saboda matsanancin kukan da take na tausayin rayuwar Abdallah. Haka Daddy Mansur da Daddy Abubakar da Abba Umar da su Ammi. Ummi, Hajiya Babba da Inno kuwa kuka suke yi da kuma Allah wadai da wannan baƙin azzalumin. Can ƙarƙashin zuciyarsu kuma suna jin ba za su iya yafe wa mai wannan alhakin ba. Abdallah kuwa gaba ɗaya neman kasa riƙe kansa yake saboda yadda kukan Bintu ke kiɗima tunanin shi, idanun shi suna kanta, so yake kawai ta ɗago kanta daga jikin Ammi don ya samu damar rarrashinta ko da da ido ne. A jikinta ta ji cewar yana kallon ta, hakan ne ya sa ta ɗago kanta a hankali ta ɗora rinannun idanunta a kan kyakkyawar fuskarsa. Sai kawai ta ga ya lumshe idanun shi haɗi da buɗe su duk a lokaci ɗaya, kana ya shiga yi mata nuni da ta share hawayenta. Yanzun lokacin kuka ya ƙare. Yana gama yi mata nunin sai ya tallafe fuskarsa a cikin tafukan shi yana ci gaba da yi mata wani irin narkakken kallo, wanda tuni ya tafiyar da gajiyarta da kuma damuwarta. Hannu ta sa ta shiga share hawayen tana ci gaba da kallonsa ƙasa-ƙasa don ba ta jin za ta iya shigar da idanunta cikin nasa kamar yadda ta ga alamun yana so su yi. Muryar Alhaji Baba ce ta katse musu hirar kurman da suke cikin dasasshiyar muryar da kana ji ka san cewa Ta yi kuka ya ce, "Baiwar Allah, muna sauraron ki, har yanzu ba ki sanar da mu wanda duk ya kitsa wannan munanan ayyukan ba." A hankali ta ɗaga hannunta ta yi nuni da inda Daddy Habib yake rakuɓe kamar ɓeran da mage ta tarfa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.